Zama lafiya. A duk lokacin da sabon Allah ya yawa a doron ƙasa, to Allah yakan ɗeba albarka cikin rayuwar mutane, Allah yakan ɗeba albarka a cikin zurriya, Allah yakan ɗeba albarka a cikin dukiyar mutane. To sai ya zamanto cewa mutane sun samu matsala. To akwai hanyoyi guda 10 da ake samun sabati wajen gafarta zunubai da Allah yake yi ma bayi. Wannan lokaci ya ba mu za mu kawo guda 10 nan. Yanda za ka gane matsalar zunubi illa ne ko matsalar wato ainihin sauka daga abin da Allah ya tsara ka sauka bisa kuskure ko mantuwa matsala ne, sai ka je ka duba tarihin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya je duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi Adam da ya ce ma Iblis, walaƙad ahidna ila adama min qablu, Allah ya ce fanasiya falam najid lahu azma. Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa, illa iblisa aba. Faru idan kuka duba alƙawarin da Allah ya ce walaqad ahidna, mun riga mun yi alƙawari da Annabi Adam tun tale tale. Wani irin alƙawari ne Allah ya da Annabi Adam? Shine cewa kar ya ci ganyen bishiya, an ba shi halak malak duk abin da ke aljanna, amma kai kusanci wala taqraba hazihi shajara, kar ka kusanci wannan bishiyar, la takuna min az-zalimin, za ku kasance daga cikin azzalimai. Amma me ya faru? Sai ga shedan Allah ya gaya masa ya ce kaga wannan da a aljannan ne yake na fitar da shi, to kar ka yadda wannan makiyinka ne, kar ka yadda ya fitar da kai daga wannan gidan da kai da matarka. In ka fita to za ka yi rashin arziki, za ka samu matsala ta rashin arziki. Allah sai ce fa'akala minha fa wasa wasu ilaihim shaytan, shaytan ya zo ya dinga musu waswasi har ya sanya Annabi Adam ya ci wannan ganyen bishiyar. Daga ƙarshe mai Allah ya faɗa cikin suratul Dahan da Allah ya ce qala habita jami'an ba'dukum li ba'din adu, ku sakko daga gidan aljannan shashen ku yana makiya shashi. Wannan kadiyya yana nuna maka cewa in mutane suka saba ma Allah, Allah yakan sauko da su daga ni'imar da ya musu da arziki da albarkan da ya musu, ya cire ta ya mayar da su wani mataki mafi kaskanci, kamar yadda ya faru da Annabi Adam lokacin da ganyen bishiya kada ya ci. Yanzu ana cin abin da ya fi ganyen bishiya ko ba ce? Ana zubar da jini, ana zina, ana sata, ana maɗugo, ana waye, ana cin amana, ana munafinci, ana gulma, ana waye. Wancan fa ganyen bishiya kada ya ce. Amma Allah ya ce fito daga gidan aljanna, yake nuna maka cewa duk ni'imar da Allah ya maka ya tara maka da falalan da ya maka da lafiya, in dai zaka saba ma Allah, Allah sai ya ƙwace kayansa. Kamar yadda Allah ya ƙwace aljanna daga hannun wa Annabi Adam. Shi ma Iblis ɗin abin da yayi kenan. Allah ya ce fita. To in har yana nuna maka cewa ashe samun sabati da salama da aminci a doron ƙasa shine ku bauta ma Allah. Shine a cikin surar da ya ci gaba da gaya ma Annabi Adam, qala habita minha jami'a, duka da kai da matan naka ku sauka, ba'dukum li ba'din adu, ku zama makiya sashi. Sai Allah ya ce musu amma duk da haka ban rufe ƙofa ba, fa in ma ya'tiyan lakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadillu wala yashqa. Ku jira dai in shiriyata ta zo muku, to duk wanda ya bi shiriyata zai iya komawa cikin ni'imar da na masa. Fala yadillu ba zai bace ba, wala yashqa ba zai rashin arziki ba. Tun farko sai da ya gaya masa cewa kar ka yadda ka sauka daga tsari na, idan ka sauka za ka yi rashin arziki. To wannan bala'i na talauci, musiba, kaka abin da ke faruwa a Najeriya da sauran wajen Najeriya, duka sanadin duka taka dokar Allah ne, sanadin takalar Allah ne. Ba kuma a samu haka ba sai da aka bar mutanen da suke abin da suka ga dama, aka ƙi ana su, aka ƙi yaƙansu, aka ƙi a hana su, ana ganin ɓanna tana tafiya an ƙi a hana ɓannar. Wannan yana daga cikin abin da yake sa Allah ya hana zaman lafiya. In dai za a ga ɓarna a ƙi hanawa, to Allah zai sako da rashin arziki da rashin wadata Yanzu ana cewa Najeriya ita ce take daga cikin ƙasashe mafi hatsarin rayuwa. Masu ƙididdiga sun ce Najeriya tana daga cikin ƙasashen da take cikin hatsarin mafi hatsarin rayuwa a cikinta. To in ba haka ba, kwanaki BBC Hausa suna hira da wani mutum da ya shekara 20 a gidan yari. Ya yi kisan kai ne shekara 20, kaga tun zamanin mulkin suwaye. Zamanin mulkin suwaye? Obasanjo. Tun lokacin a kulle shi shekara 20 a gidan yari. Da aka fito da shi aka ce yanzu wa'adin da aka yanke mashi na shekara 20 ya kare, ya fito yanzu an ba shi freedom. Da ya fito kwana biyu uku sai koma gidan yari ya ce don girman Allah a mayar da shi gidan yarin da ya fi cikin Najeriya daɗi. Aka zo ana hira da shi aka ce kai saboda mene? Ya ce shi a gidan yarin da yake zaune so uku yake ci a rana, amma tun da ya fito so ɗayan ba sai ya yi da gaske. Ya ce don girman Allah a mai da shi. Kai ko in ba lalacewan ƙasar da ya kai lalacewa ba, mutumin da ke gidan yari ya ce shi gidan yari ya fi mishi daɗi a mayar da shi, ba zai iya rayuwa a cikin wannan ƙasar ba. It means rayuwar da muke a cikin Najeriya bai da bambanci da yadda wasu ke rayuwa a gidan yari. Ana gaya maka kana da yanci ne amma baka da yanci, bawa kake. Tunda wace yancin kake da shi? Za a zalunce ka, ba wanda ya sai kwato maka haƙƙi sai kana da wani, sai kana da kuɗi. Wace yanci kake da shi? Yau in wani ya kashe ka, ka tafi kenan a banza a waje, ba matakin da za a ɗauka. Wace yanci kake da shi? Babu inda za ka je in baka da lafiya a maka tallafin gwamnati ta taimaka maka don rashin lafiyan ka, sai dai ka mutu in baka da kuɗi. Wace yanci kake da shi a Najeriya? Baka isa yanzu gwamnati ta ba da aiki ka je a baka aiki kai tsaye ba sai kana da kuɗi ko kuma sai kana da wani. Wani yanci kake da shi? Baka isa ka sha wutan lantarki a Najeriya ba sai kana da kuɗi. Wani yanci kake da shi? Wanne ne kake da shi? Baka isa yanzu ka je kasuwa siya abinci akwai a ce tallafa, akwai tallafin gwamnati a ciki ba. Wace yanci kake da shi? Baka isa yanzu ka je makaranta yanzu nan ka je ka ce za ka yi karatu ba, ba ka da kuɗi. In ba ka da kuɗi ba za ka yi karatun ba. Wace yanci kake da shi? Ana gaya muku demokuraɗiyya ne, kuna da yanci. Ƙarya ne, babu yanci a Najeriya. Rayuwan bayi ake har yanzu. Wannan bautan tana nan tana bin mu daga mu har yaran mu. Sanadin me? Sauka daga dokar Allah subhanahu. Kowane ɗan iska ya fito ko ya yi buyagi ko ya tashi ya zara ido ko shi kenan sai a zura mai ido sai a cana tsoronsa. Hukumar ma da ake tsoronta yanzu ba a tsoronta. Dokar ma da ake cana tsoronta yanzu ba a tsoronta. Ka ji ana cewa nobody is above the law. Ƙarya ne, ƙarya ne. Akwai wanda suke sama da doka, sai dai in baka da kuɗi. In ka ga doka ta hau kanka to kai ba kowan kowa ba ne, to doka za ta yi aiki a kanka. To Najeriya da kuke garinta, Allah dai ya samu dace.